Da mafi yawanci 'yan social media suke bayyana da makusanta Malam Nasirin shine yadda ake nan ake ta fafutukar ana ganin jam'iyyar ita ADC tana ma wani yunƙuri na musamman na ganin cewar an fito da Malam Nasiru ya ci gaba da yin harkokin shi kamar yadda kowa ke yi, musamman ganin cewa shi jigo ne, musamman ganin cewa yana da ta cewa, musamman ganin cewa akwai lissafe-lissafe da zai baje a faifai wanda ana da shaidu a baya na ganin cewa an iya yin nasara a zaɓukan shekarar 2027 da ke tafe. Kawai sai aka hangi Isa Ashiru yana cewa yana can a kulle, mu kuma muna nan ma muna ta harkokinmu.
Shu'aibu Abdullahi, ko ba komai maganganun da Honorable Isa Ashiru ya yi maganganu ne masu sosa zuciya da sosa rai a ɓangaren tafiya ta siyasa ko ta zamantakewa. Kuma wanda za su yi tasiri ƙwarai da gaske. Duk da an ga su Bello sun yi ƙoƙari su yayyafa ma wutar ruwa.
Sun ma tufkar hanci.
To amma da yawa daga cikin magoya baya wasu ma irin kalaman da suke yi, idan ban da Malam Nasiru ba, to waye APC ADC a jihar Kaduna? Shi kanshi Ashirin ana tunanin cewa a 'yan takarkarin da suka fito suna da yawa. Akwai masu cewa ya gaji ya koma gefe haka.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da dare, sannu da sake kasancewa da ku a cikin shirin na Zauren Dimokuraɗiyya. Shiri ne da ke tattauna batutuwan siyasar nan cikin gida Najeriya har ma da tsallake. A lokaci shirin yakan waiwayi al'amuran yau da kullum. A gaba kullum suna na Shu'aibu Abdullahi, kuma ni ke jagoranta shirin. A tare da ni a cikin zauren akwai abokin aiki na
Mustapha Musa Sarkin Fawa.
Sarkin Fawa, barka shigo a cikin zauren.
To masu kallo, barkanku da wannan lokaci. Shu'aibu, barka da warhaka.
Barka dai. To alhamdulillah, Sarkin Fawa, batutuwan da yawa. To amma bari mu kalli abin da ya faru a makon jiya, wanda kusan duniya ta sha mamakin yadda ma har abin ya fito, yadda wanda abin ya shafa ya sakaci wannan maganar ta fito. Da cewar da yawa suna ƙaryatawa kaza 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 kaza. Magana ce akan wato kwarmata wato bayanin sirri, wato leak audio a turance, da aka yi na ɗan takarar gwamnan jihar Kaduna a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar ADC, wannan Honorable Isa Ashiru, wanda yake nuna cewa shi fa bai ma damu da jam'iyyar ADC ba tun da farko. Kawai ya rasa yadda zai yi ne tun jam'iyyar PDP ta yage gida biyu kamar yadda yake faɗi, ɓangaren Wike da ɓangaren Turaki. Sai ya ce kawai bari ya je tunda ya ɗan ga jam'iyyar ADC ta ɗan fi attraction.
Dama dama.
Eh, sai ya ce to bari ya je ya karɓi tikitin jam'iyya. Ina ganin Isa Ashiru yana daga cikin 'yan takarkaru biyar da suka yi takarar zaɓukan fidda gwanayen 'yan takarar kujerar gwamnan jihar Kaduna, kuma shi ya nasara. Ciki ma akwai wanda ya tara a jam'iyyar, akwai wanda suka shigo tare, akwai wanda suka riga shigowa.
Irin su Jafaru Sani.
Irin su Jafaru Sani. To abin da zai baka mamaki, irin kalaman da ya amfani da su wajen sukar tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmed El-Rufa'i, sai nake ganin za su fi tayar da hankali sosai a ɓangaren iyalan shi da masoyan shi Malam Nasiru da ake ganin yanzu za su zo su haɗa ƙarfi da ƙarfe ganin cewar an cimma gaci a jam'iyyar ta ADC ta haɗaka. To babban abin da zai baka mamaki, Sarkin Fawa, ya aka yi shi ko Isa Ashiru wannan sakakke? Domin idan ka kalli bidiyon, idan ka ji muryar da kyau, ba fa datsan waya aka ba. Ka fahimta? Waɗanda suke tare da shi a inda yake hirar, ana aka samu wani recording. Misali, ai suna hira ne sai aka danna kira. Kuma kiran da yake ɗiɗɗiɗ ya ɗauko har maganganun da ake yi kafin ya fara ringing. Da ya fara ringing aka ɗauki maganar ringing ɗin gabaki ɗaya, sa'annan aka ɗauki hirar gabaki ɗaya cancar aka sako ta a yanar gizo. Ba na shakka a yanzu a ce Honorable Isa Ashiru bai san wanda ya mishi wannan aika-aika ba. Kamar yadda muke hirar nan ne. Da gani sai ma'aikata na da suke ɗaukar mu a ɗakin nan. Sai wannan hirar tamu da ba ma so a ji, kawai sai mu ji ta fita. To kaga dai ai ba wahayi za a yi ba ko, Sarkin Fawa? Saboda haka na san ka bibi wannan lamarin. Me ka fahimta? Wani irin kake ganin nau'i na tasiri da wannan maganar da Isa Ashiru ya yi na ƙalubalen zaɓukan shekarar 2027 da ke tafe?
To na farko dai, a masu kallo, wannan batu na Isa Ashiru, batutuwan da ya yi a cikin wannan maganganu nashi, gaskiya Shu'aibu, dole ne akwai batu na cin amana da kuma a rashin yadda da zai ƙara shiga zukatan shi daga cikin mutanen da suke tare da shi. Tunda dai kaga doka ce a ce wai an bibiya wayar shi har zuwa kamfanin layin shi ne aka samu wannan. Alamu ya tabbatar da cewa ba shi kaɗai ba ne a wurin da suka yi magana.
Thank you.
Sannan kuma a wanda suke tare da shi Isan da wanda suke wayan duk ba su san ana ɗaukan su ba.
To aminan shi na kusa da shi, saboda irin wannan maganan za ka yi ne a gaban wanda ka yarda da shi.
Sosan gaske.
Ka yarda duk wani abu za ku tona ku rufe tare. To idan muka koma batun tasirin da wannan maganganu zai yi, a tasiri zai yi tasiri ƙwarai da gaske. Duk da dai mun hangi a shi Sun tuni sun yi rige-rige su waɗanda abin ya fi shafa kai.
Sun ma tufkar hanci. Sun yi rige-rigen yi
Amma kar mu manta, Isa Ashirin nan ya sha kayi, ya sha wahala a hannun Malam Nasiru kamar yadda ya faɗa. Kar masu kallo su manta cewa ko a cikin gidan jam'iyyar APC tun da farko a shekarar 2014 da aka kafa ta zuwa da 15, Isan nan suna tare da Malam. Isan nan shi ya Malam ɗin nan shi ya kada shi a zaɓen fidda gwani. Daga baya Isan nan ya koma ya yi takara, ya dingi yin takara a jam'iyyar PDP, Malam ya kada shi sau biyu, ya zo aka sake zuwa Malam ya tsaida Malam Uba Sani, suka sake kada Isa. To dan Isa dama waɗancan abubuwan suna ran shi, amma tunanin jama'a ai tafiya yanzu ta zo ta haɗa su wuri ɗaya a jam'iyya ɗaya. Kuma Isa da Malam kowa zai ci albarkacin kowa. Malam yana da jama'a, yana da alfarma, yana da abubuwan da zai nuna ma jama'an jihar Kaduna ya ce ku zaɓe ni, ku zaɓi Isa saboda abubuwan kaza da na yi muku, saboda muna tare da shi. Idan da ba ma tare, to siyasa dama tana nan, babu wani maƙiyi na dindindin. Malam yana da abubuwan da zai nuna ya ce dan abin da na yi muku ku taimaka ku zaɓi Isa. Sannan shi kuma Isa zai yana da jama'an shi da na Malam, ana ganin za su iya yin tasiri. To wannan na ɗaya daga cikin dalilin da ya sanya ita kanta APC, jam'iyyar ADC ta yi watsi ko kuma ta samu damar bashi takara, tana ganin shi ne zai iya ƙalubalantar gwamna Malam Uba Sani wanda yake kan kujerar nan a halin yanzu. Saboda tana ganin cewa duk wanda ta ɗauko ta ba wai ba zai iya ba, to amma ana duba meye wani irin rawa ya taka a lokacin da ya taka takara, kuma shi sananne ne a jihar Kaduna. Duk wanda aka yi magana aka ce Isa Ashiru, to kowa ya san cewa wannan wani mutum ne wanda an riga da an san shi, babu buƙatar sabon talle, sai dai ai ma kwaskwarima kawai.
To, Sarkin Fawa, ka gane idan aka zo gaba irin wannan, duk da dai sun ma tufkar hanci, a cikin maganganu mafi ɓacin rai da mafi yawanci 'yan social media suke bayyana da makusanta ma Nasirin, shine yadda ake nan ake ta fafutukar ana ganin jam'iyyar ita ADC tana ma wani yunƙuri na musamman na ganin cewar an fito da Malam Nasiru ya ci gaba da yin harkokin shi kamar yadda kowa ke yi, musamman ganin cewa shi jigo ne, musamman ganin cewa yana da ta cewa, musamman ganin cewa akwai lissafe-lissafe da zai baje a faifai wanda ana da shaidu a baya na ganin cewa an iya yin nasara a zaɓukan shekarar 2027 da ke tafe. Kawai sai aka hangi Isa Ashiru yana cewa yana can a kulle, mu kuma muna nan ma muna ta harkokinmu. To kaga kenan idan jam'iyyar ADC nan gaba ta zo ta ce tana taka rawar gani na ganin cewar jam'iyyar ADC tana yin wani hoɓɓasa na ganin cewa an fito da Malam Nasiru, kaga da an sace ma al'ummar jihar Kaduna gwiwa ganin cewar to abin da ya tashi a labari kenan. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin babban ƙalubalen da ake gani jam'iyyar haɗaka ta ADC da sauran jam'iyyu da ake ganin za su yi adawa za su fuskanci manyan ƙalubale shige-shigen irin wannan a zaɓukan shekarar 2027 da ke tafe, wanda ana ganin irin waɗannan hujjojin za su iya cincida ita jam'iyyar APC da kowa yake ta hanƙoron ganin cewa an samu sauye-sauye, ƙarshe ma jam'iyyar APC ta yi nasara, ita kuma jam'iyyar ADC ta koma inda ta fito. Bari mu ɗan tsahirta, idan mun dawo sai mu ci gaba ko? Masu kallon mu, shirin Zauren Dimokuraɗiyya kenan inda muke tattauna da abokin aiki na Mustapha Musa Sarkin Fawa. Bari mu ɗan tsahirta, idan mun dawo sai mu ɗora.
Sanata Uba Sani ya buɗe sabon shafin inganta tattalin arziki, tsaro, ilimi da kiwon lafiya, da ɓangaren sufuri da sauran ababen more rayuwa na ɗanɗanon romon dimokuraɗiyya. Tashar Dimokuraɗiyya TV za ta rinƙa zaƙulo muku ayyukan daki-daki, ta hankaɗo muku don ku gani da idonku kuma ku shaida. Sai ku ci gaba da kasancewa da tashar Dimokuraɗiyya TV don kallon shirin kyan alƙawari wanda Hausawa ke yi wa laƙabi da Cikawa.
Madalla, barkamu da dawowa. Sarkin Fawa, kafin mu tafi ni nake ta jawabi game da wannan turka-turkar da aka samu. Wato cikin ƙanƙanin lokaci ni a wannan fuskar sai nake yaba wa iyalin tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmed El-Rufa'i. Wato da Honorable Isa Ashiru ya saki sun wata magana wacce al'ummar jihar Kaduna da sauran To ɓangaren jam'iyyar APC da suke adawa da ADC suke jira su yi irin ta, da a ce irin wacce ake sa ran za su yi suka yi, to da yanzu ba wannan halin da ake ciki ba. Misali, ai da suka ji wa'innan maganganun, da wasu ne, to martanin da za su bayar ƙarshe kila a kifar kowa ya rasa.
Kowa ya rasa.
To amma sai na yaba ma zurfin tunanin da suka yi, wanda ana cikin wannan, maimakon aka san haka, kawai sai aka ga Bello El Rufa'i ya yi takakka, ya je ya gaida Isa Ashiru, ya zo ya kawo mishi wato ziyarar girmamawa da ta mutunta da ta ƙara goyon baya. To misali, labari za a paragraph ɗaya ya lalata maganar nan gabaki ɗaya, saboda ko shi Honorable Isa Ashiru ba zai taɓa tunanin cewar iyalin Man Nasiru Ahmed El Rufa'i za su yi abin da aka yi ba. Idan jam'iyyar ADC ta iya yin haƙuri na cewar saboda kare a samu matsalolin cikin gida, to amma ai maganar da ya taɓa identity na mahaifin Bello El Rufa'i, ya taɓa identity na family El Rufa'i, ya taɓa identity na shi ma Nasiru Ahmed El Rufa'i, wanda bai kamata ba. Saboda haka a wannan babin dole sai dukkan wani ɗan siyasa a irin wannan lokacin da ake ciki na takun saƙa da kowane ɓangare ake taka tsantsan, dole sai an yi da gaske na ganin cewar ka iya faɗin wace magana za ka faɗi, suwa za ka yi maganan nan da su, akan me za ka yi magana, shin maganan ma da za ka yi tana da muhimmanci ko ba ta da shi. Yanzu irin maganganun da Honorable Isa Ashiru aka ji yana yi, shin Mustapha Sarkin Fawa, menene a cikin maganganun da zai taimake shi a zaɓukan shekarar 2027? Babu. Asali ma kila abin zai zamo su ne su faɗi. Misali, yau kawai sai a ce Bello El Rufa'i ya yi sacrifice, ya ce ya haƙura da kujerar, ga ma Nasir can a ɗaure, wanda suka shiga tare da Bello suka fito, waɗanda suka yi tarayya da Man Nasir suka fita, wanda suka shigo don ganin cewa kishin Man Nasir ne ya kawo su, wanda suka shigo jam'iyyar haɗaka ADC suna ganin kan Man Nasir El Rufai da ake cewa rashin adalci ne shi yasa za a zaɓe su. To duk waɗannan abubuwan sai ka ga kafin ka buɗe ido, shi ma Honorable Isa Ashirin gabaki ɗaya magana ta da malmale. Misali, ai har yanzu ma ana ganin Honorable Sha'ibu Idris Miƙati yana har yanzu yana bai haƙura ba, yana ikirarin cewa shine ɗan takarar jam'iyyar haɗaka ta ADC. To kuma ga irin wannan abin ya faru. Da a ce jam'iyyar ADC ta kai jam'iyyar APC ƙarfi a Najeriya, to tsakanin da Allah da Annabi sai sa'ar gaske Honorable Isa Ashiru kowane ne shi a iya yadda ma jam'iyyar takara, saboda za a riƙa ganin wayannan kalaman nashi sun saba dokoki, sun saba abin da su jam'iyyar suka sa ran gani, sun saba. Kar ka manta, ni da Isa Ashiru muka tattaura, muka na mai kwatankwacin shige-shigen irin maganganun da aka ji yana yi cikin muryar nan, amma suka nuna ba sa buƙata. To duk irin wayannan abubuwan, duk mai kaifafan tunani zai riƙa tunanin cewar Honorable Isa Ashiru ya yi kasassaɓa. Kuma duk da cewa zarge-zarge ake, wasu na cewa ma ba shi ba ne, wasu na cewa AI ne, wasu na cewa kaza kaza. Saboda haka ya dai rage ma jam'iyyun adawa a irin wannan lokaci.
Shaibu Abdullahi, ko ba komai maganganun da Honorable Isa Ashiru ya yi maganganu ne masu sosa zuciya da sosa rai a ɓangaren tafiya ta siyasa ko ta zamantakewa. Kuma wanda za su yi tasiri ƙwarai da gaske. Duk da an ga su Bello sun yi ƙoƙari su yayyafa ma wutar ruwa.
Sun matafkar hanci.
To amma da yawa daga cikin magoya baya, wasu ma irin kalaman da suke yi, idan ban da ma Nasiru ba, to waye APC ADC a jihar Kaduna? Shi kanshi Ashirin ana tunanin cewa a 'yan takarkarin da suka fito suna da yawa. Akwai masu cewa ya gaji ya koma gefe haka. Amma su kuma akwai shaƙiƙi makusanci na Malam Nasiru a cikin tafiyar nan,
akwai Ahmed Tijjani Mustapha, akwai Miƙati, akwai shi.
Sannan duk abin da ke faruwa, duk da Malam Nasiru yana rufe a wurin hukuma ana binciken shi, amma ni ina da yaƙinin yana sanin duk wani shige da fice na jam'iyyar ADC har aka kai lokacin da aka baiwa Isa Ashiru takarar nan. Akwai abubuwan da suka duba. To amma waɗannan maganganu, ko ba komai dai, waɗanda suka fitar da maganan nan akwai cin amana tsakaninsu da shi Honorable Isa Ashiru.
Gaskiya akwai cin amana.
Akwai cin amana. Wannan na nuna cewa Kafafen sada zumunta nan na zamani, yadda ake amfani da su a Najeriya, ni da kai yanzu idan muna tare da waɗansu mutane, koya muke da su, mu yi taka tsantsan da irin wayan da za mu yi.
Sun ci amanar shi tabbas.
Domin ni ina da yaƙinin ko da wannan abin a ran Honorable, kamar maganan da kai yanzu, ka yi interview da shi, ya nuna maka baya buƙatan irin wannan magana. Kaga zai iya yin wannan maganan ne kaɗai da mutumin da ya san ya aminta ya da shi. Akwai maganan da za mu iya ni da kai yanzu muna zaune, amma ba za ka so wani ya ji ba, saboda ka yarda da ni, muna tare da kai, ka san abin da zan iya yi, ka san abin da ba zan iya yi. To kawai sai ka ji irin wannan abu. To tabbas Wannan maganganu, idan dai har irin su Bello ba su ci gaba da yaɗa manufofin cewa maganganun nan ƙaryatawa ma ya kamata su dinga fitowa su dinga cewa eh, an haɗa ne, an yi kaza, an yi kaza.
Sun ƙaryatan ai.
Haka zai rage wa jama'a raɗaɗin cewa ato ya za a yi su ADC ma ba su damu da halin da shi Malam Nasiru ke ciki ba.
Eh, ta yiwu, Sarkin Fawa, batun siyasa ne yasa aka duƙunƙuna maganan nan aka jefa ta a kwandon shara, amma kar ka manta. In dai ana siyasa ana irin wannan lokacin, lokaci zai zo da Malam Nasiru Ahmed El-Rufai da iyalin shi ko da magoya bayansa sai sun zo sun dawo da maganan nan sabuwa fil. Sai an gwauranta mai Honorable Isa Ashiru wannan maganan in dai lokaci na nan kuma kana zaune zaka ce, saboda ita magana ce ta siyasa. Yanzu duk maganganun da aka ringa fitowa ana sukan Malam Nasiru Ahmed El-Rufai da su, ai magoya bayan shi a lokacin su ne suka dinga ɗauka maganganun suna zuzutawa, ai yayi kaza, shi mai rusau ne, kaza kaza. To yanzu Mai Rusau.
Har ma suna suka sa mai mai rusau. Yanzu su kuma wannan gwamnatin da suka zo sai suke ikirarin su masu ginau ne.
Eh, wai gunau ta fi rusau.
Duk inda suka je ko aiki za su yi, zai su ce ai su sai sun biya diya sai sun compensate.
Eh, diya tukunna. To saboda haka duk irin waɗannan abubuwan kuskure dai an yi. Mu kuma a nan mun tattauna ga abin da ya faru, ba wani wanda ya kawo ra'ayin shi a nan. Muna fatan Mustapha Musa Sarkin Fawa, Allah ya wa tufkar hanci.
Masu kallon mu za su bayyana ra'ayoyinsu.
Eh, Allah ya ma tufkar hanci, Allah ya kaɗe fitina, sa'annan kuma hakan ya zame ma dukkan wani ɗan siyasa, ba ɗan siyasa ba, kowa da kowa izina.
Izina.
Ya iya tabbatar da cewa shin wane ne masoyin shi ma, wane ne maƙiyin shi, wane ne yake jone da shi saboda wata manufa,
iya bakinsa. Wane ne kuma yake zaune da shi sabida Allah.
Ƙwarai kuwa. To Allah ya sa mu dace. Sarkin Fawa, lokaci na hararin mu, ina gan zan naɗe tabarman shirin.
To Shaibu Abdullahi.
Wani lokaci sai mu kuma dawa cikin zauren, sai mu kalli wani maudu'in na daban idan Allah mai kowa mai komai ya ƙara tabbatar da hakan. Masu kallon mu, shirin zauren demokuraɗiyya kenan inda yanzu ka kunna, inda muka tattauna da abokin aiki na Mustapha Musa Sarkin Fawa game da dambarwar da ta faru makon da ya gabata kan wato bayanan sirri da aka naɗa na wata ta wayar tarho, inda aka hango Honorable Isa Ashiru yana faɗin wasu maganganu da ke suka kai tsaye ga tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmed El-Rufai, har ma da batun cewar ya faɗa jam'iyyar haɗaka ta ADC ne domin ya samu tikiti kawai. Har ma a cikin maganganunsa yana cewa jam'iyyar PDP sun baro ta ne saboda ta dare gida biyu. To masu kallon mu, saboda yanayin lokaci ina gan zan naɗe tabarmar shirin a nan, sai dai kar ku manta za ku iya bibiyar mu a shafinmu na Facebook Dimokuraɗiyya, ko kuma ku tafka muhawara a shafinmu na intanet www.dimokuraɗiyya.com.ng wanda za ku iya samu a yankunan salula. To a madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, Shaba Abdullahi sunana nake cewa sai an jima ku daga nan Dimokuraɗiyya TV.
Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.